Mun na sarkin jin kai.
'Yan sanda da tsaro.
Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro, shiri wanda yake kawo muku irin nasarori, gwagwarmaya da rundunar 'yan sandan Najeriya take yi ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, Sufeto Janar na ƙasa Muhammad Adamu Abubakar, NPM MNI. Yau muna rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, ɗaya daga cikin fitattun rundunonin jami'an 'yan sanda waɗanda suke fama da ƙalubale daban-daban, amma bisa ƙwarewa da jajircewa suka cimma waɗannan ƙalubale kuma suka samu ɗimbin nasarori. A cikin wannan shiri za mu tattauna mu ji irin nasarorin da suka cimma wajen tabbatar da kwanciyar hankali, kare dukiyoyi da lafiyar al'umma, wadda aka samar da ita tun 1996. Isukuwa E. Usu shine shugaban wannan runduna wanda ya kasance kwamishina na farko kuma ya jagorance ta. A yau Usman Nagogo PSC shine kwamishinan 'yan sanda a wannan runduna, kuma shine na 28 waɗanda suka jagoranci wannan runduna. Za mu tattauna da shi domin jin irin nasarori. Haka zalika za mu tattauna da kakakin wannan runduna da sauran jami'ai waɗanda suka kasance hazikai kuma suka ci gaba da tabbatar da kwanciyar hankali da kare dukiyoyi da lafiyar al'umma. Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin yadda al'amuran za su kasance.
Sunana Inspector Abdulaziz D. Hiraji, Escort Commander, Commissioner of Police, Zamfara State Command, Alhaji Usman Nagogo.
Sunana Aminu Sharif. Bismillah.
Wata na shidda na bara ya kawo ni Zamfara. To tun wannan lokaci wannan manufar tashi mun yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa lalle ta ci nasara kuma ta ba kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Akan haka mun ka shishshirya duk hanyoyi na Zamfara, mun ka saka jami'an tsaro da wasu wurare da motoci, wasu mun babu motoci a ƙasa. Kuma wannan shirin ya ci nasara a hakika. Mun samu nasarar cafke mutane da yawa waɗanda ke tahowa da makamai.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba.
continue to work with us as they have been doing before in terms of giving us information on crime and criminalities, and also to look at police as part of their own structure.
Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma.
It is not a structure that should be considered that comes from federal government, therefore they cannot key into it.
Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai ba za su iya shiga a dama da su ba.
The police is meant for you.
Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito.
We come from the society and
Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya.
you must cooperate with us in order to know what the problems you have within your community so that we can collectively work and solve it together. And we want people to key into this community policing initiative that the federal government came with.
Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi.
The process has started, implementation has started, and the state governors are working with the state governors to make sure that in every state, everybody keys into it at the grassroots level so that policing will be very effective.
Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Masu kallo, sako kenan da muka karɓa daga gurin babban Sufeto Janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. A yanzu za mu ƙarasa gurin mai gayya mai aiki, jagora a wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sanda Usman Nagogo PSC, domin tattaunawa da shi kai tsaye Don jin irin nasarori, dabaru da gogayya aiki. Kar kuma ta wannan gogaggen ma'aikacin ɗan sanda ne, jami'i wanda hazaƙarsa da kuma dabarunsa na aiki suka tabbatar da nasarorin da aka cimma ba ma a jihar Zamfara kaɗai ba, kafin zuwan sama da gurare da dama da inda ya aiki. Za mu tattauna da shi daga bisani. Idan mun kammala, za mu ji ƙarin bayani da faɗaɗa jawabai daga gurin kakakin ita wannan runduna na 'yan sanda ta jihar Zamfara. Ranka daɗe, bismillah.
Alhaƙiƙa mai girma Inspector General of Police ya yi nazari tun lokacin da ya ƙaddamar koma kafin ya ƙaddamar da wannan shiri na Puff Adder akan su wane ne za su gudanar mai da wannan aiki domin ya ci nasara a kan shi. Ni ina cikin waɗanda suna aiki can ƙarƙashinsa, ya san ni, ya san abin da nake iyawa, ya fahimci muna cikin waɗanda za su kama mai don ya ci nasara ga wannan shirin na Puff Adder. Akan haka ya ɗauko ni wata na 6 na bara ya kawo ni Zamfara. To tun wannan lokaci wannan manufar tashi mun yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa lalle ta ci nasara kuma ta ba kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Akan haka mun ka shishshirya duk hanyoyi na Zamfara, mun ka saka jami'an tsaro da wasu wurare da motoci, wasu kuma babu motoci a ƙasa. Kuma wannan shirin ya ci nasara alhaƙiƙa. Mun samu nasarar cafke mutane da yawa waɗanda ke tahowa da makamai. Mun samu nasarar tare mutane waɗanda suke ganin suna iya kawo cikas ga Zamfara da dai ire-irensu. Mun ci nasara alhaƙiƙa ta wannan. To, kamar da yawa da mutane na fito suna faɗi cewa akan waɗannan sababbin abubuwa na zamani da sun ka ɓullo, duniya ta koma kamar a ce gari guda ko kuma ƙauye guda. To ya yi wannan tunani, akan haka ya ba da muhimmanci ganin cewa lallai mu yi amfani da abubuwa na zamani wajen yaɗa abubuwan da muke yi na ci nasarori akan wannan manufarsa. Kuma waɗannan abubuwa sun taimaka mana ƙwarai domin duk wani abu wanda ya faru nan take mun yi amfani da waɗannan na'urori ko waɗannan hanyoyi mun faɗakar. Wasu muna idan wani abu ya auku ko wani laifi an ka aikata wani wasu wurare, mukan yaɗa shi. Wannan abin nan take mukan samu sakamako akan wannan abin da muka yaɗa, kuma yana taimaka mana ga mu ci nasara ga ayyukanmu. Abin da ya shahi sadarwa ta gefen waya, mukan yi amfani da ita ga dukkan kwamishinoni waɗanda ake waye da mu da kuma wasu sauran kwamandodi waɗanda shahi waɗanda an maƙwabtaka da mu a nan. Kuma mukan samu bayanai, mukan ba su bayanai. To bayan wannan mukan yi amfani kuma da na'urori kamar yanzu nan ofis ina da abin da ake kira video link. Idan ina son in yaɗa wani abu zuwa ga wani kwamishina ko kuma in faɗa masa cewa wani abu ya faru, nan take sai in diba waya ta in buga, yana gani na ina gani ne, muna sadarwa kuma muna faɗakarwa, muna faɗin abin da muke ganin ya faru da yadda za mu yi mu ciwo kansa. So waɗannan abubuwa sun taimaka mana ainun wajen saduwa da abokan aikin maƙwabta wajen taro ko kuma magance wasu laifuka da ake aiwatarwa a waɗannan sassa namu. To dama duk kusan in ce mu Zamfara mu ne kyakkyawan misali ga dukkan Najeriya akan wajen aiwatar da wannan hulɗa ta abin da ya shahi aiki da al'umma. Tun tahowa ta June shekarar da ta wuce, abin da ni ƙoƙari shine in jawo al'ummomi tun daga sarakuna da wasu 'yan kwalab-kwalab da duk wasu shugabanni na addinai da ire-irensu domin in faɗa musu manufa akan cewa tsaro baya yiwuwa dole sai da su, kuma su ne tsaro domin su a tare da waɗanga da ke aiwatar da abubuwan da ake gani na asha a cikin al'umma. To wannan abin da ni amfani da shi ya kawo mana sauƙi domin duk wanda ya san Zamfara kafin in taho ya san Zamfara ba haka take ba. Wannan hira da kake yi da ni wata 9 da na wuce ba za ka iya tahowa nan ka yi ba don akwai matsaloli ga hanya. Amma tunanin wannan hanya ta jawo al'ummomi ka yi amfani da su, ka nuna musu darajarsu da muhimmancinsu, ita ne amfani sai na samu kan lamari. Yanzu kamar nan da nake, duk wani abu ya faru ko ina da na buga ma wannan al'umma yanzu ana magance shi ko wani irin abu na ya faru. Shi yasa ake ganin Zamfara tana da bambanci da sauran jihohi. Ana kira ga aiko koya da mu akan irin wannan tsari na hulɗa da al'umma da ba su Kuma hakkinsu wajen tsaron kansu da kansu. To shi dai jami'in tsaro ko da yaushe ya tuno da shi bawa ne ga al'ummar da an ka kawo shi ya wa aiki. Saboda haka jin daɗinsu shine jin daɗinsa. Kirana ga jami'ai na shine irin yadda suke faɗi tashi nan suna ba da tsaro su ci gaba da haka. Yanzu bani da kasawa ta gehen su, kuma suna nan suna ƙoƙari suna yi. Abin da nake buƙata shine su ci gaba da yadda annan suna yi, su jaye ma duk wani abu wanda zai kawo mu ɓacin suna ga aiki da kuma ɓacin suna ga su iyalan nasu. Sannan mutanen jihar su kuma ina kira gare su akan haɗin kan da mun ka samu, don mun samu haɗin kai ƙwarai na al'ummar Zamfara, tun daga gwamnati, sarakuna, shugabannin addinai, wasu kwalab-kwalab, an ba mu haɗin kai 100%. To ina kira gare su a ci gaba da ba mu wannan haɗin kai. Allah ya so za mu ci gaba da samun nasarori kamar wadda mun ka samu.
Lallai daga jawaban kwamishinan 'yan sanda Usman Nagogo PSC za a tabbatar da cewa wannan operation na Kankace Kwabo, wato Puff Adder, ba ƙaramin tasiri ya yi wajen samar da kwanciyar hankali, kare dukiyoyi da kashe-kashe a wannan yanki na jihar Zamfara ba. Lallai shi yasa mai gayya mai aiki, fasihi kuma mai dogon tunani da dogon zango, wanda gogaggen ma'aikaci ne, wato Sufetin Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Abubakar Adamu NPM MNI, ya ba da muhimmanci a wannan ɓangare na ganin cewa ya taimaka matuƙa wajen ƙarfafa rundunoni da jami'an tsaro wajen ganin cewa sun yi aiki da dabaru na gogewa da kuma al'amuran da suka danganci hanyoyin fasaha wajen tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Za mu ƙarasa gurin kakakin runduna Muhammad Shehu, inda shi ma wannan shiri ya tattauna da shi domin jin ƙarin bayani ko ƙarin haske kan irin nasarorin da aka cimma a ɓangarori daban-daban a cikin wannan runduna ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda Usman Nagogo PSC.
So duk wanda ya san jihar Zamfara ya san jiha ce wadda take fuskantar ƙalubalai na tsaro. Ƙalubalen na tsaro sun haɗa da fashi da makami, sata shanu abin da ake ce ma cattle rustling, akwai armed banditry wato ayyukan 'yan ta'adda, sannan akwai culpable homicide wato laifuffukan kisa da dai sauransu. Mai girma Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya yi hangen nesa ya kawo wannan kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara wato CP Usman Nagogo. Shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya dubi ƙalubalen da jihar Zamfara take ciki, kuma ya ga cewa lallai ya dace ƙoƙarin da shi mai girma Sufeto Janar na 'yan sanda yake yi na ganin cewa an yi aiki kafaɗa da kafaɗa da al'umma, abin da aka fi sani da community policing. So shine kwamishinan 'yan sanda ya tabbatar da cewa ya yi adopting ɗin wannan strategy ɗin a jihar Zamfara, wanda shi yasa aka fito da tsarin da ake ce ma sasanci tsakanin jami'an tsaro da kuma ainihi su waɗannan 'yan ta'addan da suke gudanar da waɗannan ayyukan na kawo rashin tsaro. So tun lokacin da aka fara wannan tsari na sasanci, ina mai tabbata ma cewa jihar Zamfara ta samu ci gaba na ɓangaren tsaro. Hare-haren da ake kaiwa da ana kashe al'umma, ana ƙona dukiyoyinsu, wannan ya kau. Mutanen da aka sata wato kidnapping, aka kai su dabobi daban-daban a cikin dajujjuka, albarkacin wannan sasanci dukkaninsu ko kuma in ce kashi 95 a cikin 100 na waɗannan mutanen an sako su. Shi mai girma kwamishinan 'yan sanda shi ne ya dinga jagorantar tawaga na wannan kwamiti ɗin na sasanci zuwa dajujjukan da waɗannan 'yan ta'addan suke ciki, a inda aka karɓo waɗannan mutanen. Ina mai tabbata maka cewa a wannan ƙoƙarin da aka yi na ganin cewa an kuɓutar da waɗannan waɗanda aka sata, ina mai tabbata maka cewa wannan lambar ta tasamma guda 527. So kaga wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, lura da cewa dukkanin wanda aka sata ba za a sako shi ba sai an biya kuɗin fansa. Amma wannan ƙoƙarin da aka yi ta hanyar sasanci, dukkan waɗannan mutanen da aka karɓo babu wanda aka ɗauki naira ɗaya aka ba da.
So akwai issue na makamai na su waɗannan 'yan ta'addan. Mafi yawancinsu bayan sun karɓi wannan sasanci sun ga cewa to tun da yanzu sun karɓi sasanci na zaman lafiya, me za su yi da ainihi makamai? Shi yasa mafi yawancinsu suka yanke shawarar ganin cewa su ainihi kawo waɗannan makaman zuwa ga hannun hukuma, wato hannun shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Kuma alhamdulillah ina mai tabbata maka cewa manya-manyan makamai na ƙuna baƙin wake da ake ce ma AK-47, GPMG, RPG da dai sauransu, ina mai faɗa maka cewa an samu karɓo waɗannan makaman da sun tasamma guda 85. So kaga wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne a ce a cikin 'yan watanni a samu karɓar irin waɗannan makaman. Bayan haka su waɗanda suke rashin ga maciji da juna tsakanin su 'yan bindiga da kuma waɗannan al'ummomi, wato waɗanda muka fi sanin da cewa waɗanda aka fi sani da 'yan sa-kai. 'Yan sa-kai mafi yawancinsu Hausawa ne, kuma wannan sa-kan sun yi shi ne domin su kare garuruwansu da kuma dukiyoyinsu daga farmakin su waɗannan 'yan ta'addan. So lokacin da aka yi sasanci tsakaninsu, bayan su waɗannan 'yan ta'addan sun yanke shawarar su kawo waɗannan makaman, so su ma ina bai tabbata maka cewa makaman da suke amfani da su ƙira gida da aka fi sani da locally fabricated guns, su ma sun kawo ma rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara fiye da 200. Kuma dukkanin waɗannan makaman suna nan ainihi a hannun ita rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ba ita kaɗai take wannan aiki ba, domin wannan aiki ba yiwuwa ita kaɗai. Akwai sauran jami'an tsaro irin su sojoji, irin su 'yan sanda farin kaya wato SS, akwai irin su civil defense da dai sauransu. Duk waɗannan tare da su rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancinta ake shirya irin waɗannan ayyukan waɗanda suka kawo nasara ma wannan runduna ta jihar Zamfara.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla 55%. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla 45%. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 30%. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 60%. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla 25%. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 20%. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla 35%. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 70%. Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla kaso 70%. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 10%. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla 25%.
Faɗan manoma da makiyaya
ya kai aƙalla kaso 50%. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su aƙalla guda 75. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
Shirin Taɓa Ka Lashe kenan, inda kuka ji ƙididdigar irin nasarorin da rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi wajen kama masu satan mutane, masu neman kuɗin fansa, fashi da makami, alburusai da kuma bindigu kala-kala waɗanda aka kama, da kuma nasarorin da aka samu ta hanyar yin sulhu da haɗaka, inda da yawa suka ajiye makamansu domin wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Za mu je gaba ta gaba, inda za mu sami waɗanda suke masu ruwa da tsaki don jin irin ra'ayinsu kan irin yadda al'amuran hukumar rundunar 'yan sanda take gabatar da aiki.
Hankali kai mai yar ganga kiɗan maza sai an taru.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce aka samu, musamman jihar Zamfara ta shekara kusan 10 tana fama da tashin hankali na kashe-kashe da kuma sata al'umma. Sama alhamdulillah, rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta taka rawar gani, ganin yadda jihar nan take yanzu Bisa kowa ya sani a wancan lokaci baƙi ma ba sa shigowa, ana satan mutane, ana kuma kashe al'umma a ko'ina a faɗin jihar Zamfara. Amma alhamdulillahi, wani abu da muka gani ko kuma wani ƙarin nasara da muka samu da ma samun canjin kwamishinan 'yan sanda da aka yi, aka kawo shi wato CP Usman Nagogo a wannan jiha, to ya ƙara ƙarfafa muna a samun zaman lafiya a jihar Zamfara.
Gaskiya mu alhamdulillahi, alhamdulillahi, magana aikin 'yan sanda mu a jihar Zamfara sai dai mu yi ma Allah godiya, kuma mu yi ma shi CP godiya da shi IG na ƙasa. Ina mai tabbata ma inda kamar duk inda 'yan sanda suke a faɗin Najeriya, kamar wadda yanda 'yan sandan jihar Zamfara suke aiki haka duk Najeriya 'yan sanda suke aiki, to da ina mai tabbata ma babu ranar da zaka ji an zauna ana kawo matsalar 'yan sanda.
Da zaran mun ji wani abu mun sanar da hukumar 'yan sanda, to da gudu suke kai hari ga duk inda an ka ji wani abu. Ko da criminal ne haka, ko kuma haka irin haɗa ko sace-sace, lalle daga mun gaya musu insha Allahu za su ɗauki mataki. Daga AIG har zuwa CP insha Allahu.
A dalilin wannan sasancin da aka bullo da shi, wanda shi kwamishinan 'yan sanda yake yi ma jagoranci, akwai manyan-manyan makamai na ƙirar waje waɗanda ake ce ma AK-47, akwai irin su GPMG, akwai irin su RPGs, akwai irin su LAR. Wannan manya-manyan bindigogi ne.
To nan dai tsakanina da ni da shiya, Allah ya hukunci ya ƙaddaro mu da ga lalura hakan.
Wace lalura?
Sai muka rubuta takarda.
Wace takarda?
Takarda muka rubuta da ni da shi sai muka
Cewa me wannan takarda ta kumsa?
Shi ne zan faɗa ma.
Talk louder, talk louder.
Muka ce muka rubuta kuɗi, muka ce a ba mu kuɗi tare da kaddara.
Ok, kuka rubuta takarda cewa a ba ku kuɗi, kuka kai ta a ina?
Eh. A Galange.
Kuka yi mi da kuka kai ta a Galange?
A rubuta ɗaya mun kai, mun ka je mun ka kai.
Kuka liƙa?
Kuɗi muka liƙa, eh.
Takarda ta ce ko su kawo kuɗi ko a yi mi?
Eh?
Ko su kawo kuɗi ko a yi mi?
To ga da mun ka rubuta mun ka ce ko a ba da kuɗi ko kuma a yaƙi Galange.
Tun daga farkon abubuwan za ka ga cewa kusan 'yan sandan mu kusan gaba ɗaya a birni kusan kama babu su. Muka kasance kusan dole sai mun kai 'yan sanda kusan a kowane ƙauye. Ku duba dai misali yawan ƙauyuka da ke jihar Zamfara. Amma sun kai ga waɗannan 'yan ta'adda sukan yi attacking wannan ƙauyukan, wanda dole sai da muka zo muka zauna muka ga me za mu muka kuma kwashi mutane. Kuma ga kusan kowane ƙauye muna kamar 'yan sanda 15 ko 20 wanda suke kare wannan ƙauyen kusan kowane ƙauye. In ba haka ba, in yau za mu janye su, wataƙila gobe za a kila an zo an yi attacking ƙauyen. Muka zo muka tattara abin nan ɗin gaba ɗaya, muka sa kusan mutanen mu gaba ɗaya, kowa daga kwamishina kowa kusan ba wanda yake kwana ke zama gidansa. Muka shigo da DPO cikin tsarin da shi mai girma shugaban 'yan sanda na ƙasa ya tsara. Muka shigo kusan kowa ya shigo ciki da mobile ɗin da wanda suke ƙoƙari. Muka kasance an mayar da wato tsaron ma na ƙauyukan kusan ƙarƙashin DPO ɗin wanda suka iya su da kansu da taimakon wannan operation of ɗin, wannan officer da aka of ada suka haɗu da 'yan area command da DPOs suka kasance suna tsare ƙauyukan gaba ɗaya. Sai muka samu kai gudun waɗannan mutanen kuma muka kasance akan ko ta kwanan. Mun ke faɗa da wani abu ya faru za a sanar da mu, za mu yi moving ɗinsu. Nan APC aka mana kamar wajen guda 10 a nan wurin suke a wancan lokacin, suna nan wurin. Muna kuma da mobile police a nan wurin da yawa nan da suke, muna tare da su. Da muna cin wani abu aikin su dama su su tafi wannan wuraren. Saboda haka wanda ke ƙauyen ba ruwanmu da mu cewa mu janye su su tafi wani wuri, a'a, su suna nan suna tsaron wannan ƙauyukan. Wannan za su yi moving su je su yi abin da bandit ɗin su kore su ko inda duk ta kama su, sannan kuma sake dawowa. Sukan sai kaman wato zaman ko ta kwana muke. Muka aje su a Shinkafi, muka aje su a Tsafe, muka aje su a Talata Mafara da Gumi da wanda da Anka, wanda ko da wani area abin ya taso akwai wanda za su yi moving quickly su je su yi attending to wannan matsalolin. So mu a wurin mu POP ɗin ta taimaka mana ƙwarai da gaske, yanda aka zo abin ya zo mana da sauƙi, su ba ɗin ma'aikatan suka samu sauƙi, kuma ayyukan suka zama mana da sauƙi, alhamdulillah.
To jama'a duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Kun ga irin tattaunawa da muka yi da ɓangarori daban-daban. Haka zalika irin nasarorin da aka samu a wannan runduna ta 'yan sandan jihar Zamfara. Sannan kun ji irin yabo.
Da kuma kyautata da ƙarfin gwiwa da shi mai girma kwamishina na jihar Zamfara, mai girma Usman Nagogo PSC, ya gabatar ga jami'ansa, da kuma irin jan hankali da yawa al'umma wajen ba da haɗin kai da tabbatar da tsaro da lafiya da kwanciyar hankalin al'umma. Haka zalika kun ga irin holan da aka yi na irin makamai da aka kama, ɗumbin makamai, da kuma waɗanda ake zargi da laifuffuka da dama ta hanyar babban shi PRO na ita wannan rundunar hukumar 'yan sanda, Muhammad Shehu, da ma sauran rassa na ayyukan na waɗannan jami'ai waɗanda suke kullum ba dare ba rana a tsaye suke wajen ganin cewa kwanciyar hankali, zaman lafiya da manyan laifuka da ake aikatawa sun kawo ƙarshe a jihar Zamfara. Idan akwai shawara ko ƙorafi kan wannan, akwai lambobin karta kwana waɗanda za ku buga kai tsaye, ita wannan rundunar za ta kai muku cappa a duk lokacin da ya kamata. Haka zalika kuma in kuna da wani ra'ayi, za ku iya aikawa a kafafenmu na sada zumunta, 'yan sanda da tsaro da sauran abubuwan da ya kamata na wannan runduna domin samun gaggawa ta ɗauki na gaggawa. A madadin waɗanda suka taimaka nake cewa a zauna lafiya, kuma kar a manta beli kyauta ne, kuma ɗan sanda abokin kowa ne. Sai dai kuma masu magana na cewa sabo da kaza baya hana yanka ta. Mu haɗu a shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.
Irin mutanen nan da ka faɗin cewa 'yan sanda suna musgunawa, a'a, 'yan sanda ba su musgunawa. Kuma ka san shi wanda bai da gaskiya ganin ya kai koyo shi an takura shi.
Mun zauna mun tattauna wannan takarda, mun rubuta ta da niyyar a ba mu kuɗi.
An ba 'yan sanda 0.7 miliyan naira na cin hanci a jihar Sokoto kuma sun ƙi su karɓa.
Shi talaka in ya ga ɗan sanda a hanya, to komai abin gan shi ya warke, saboda ya san dai akwai hukuma.
'Yan sanda da tsaro.